Shine kawo bashi da kuɗi. Sun yadda fighter ne ni, amma matsalar kawo bashi da kuɗi.
Baka da kuɗi?
Eh, kawai ba ni da kuɗi. To wanda suke yadda cewa Allah ne yake yi, ba da kuɗi ake yi ba, kuɗi baya cikin sharaɗi na bada mulki, dan da Buhari bai samu ba. Sun kira ni, sun bani ticket, shigo cikin talakawa yan uwanka kawo wanda ba su da kuɗin, a yi gwagwarmayan nan mu gani. Da kuɗin da zai iya tara mutanen da muka tara a Sumaila. Ka san irin yawan tara mutanen da muka yi a Doguwa? Ka san rufe ƙwallon ƙafa da aka yi a Bunkure? Ka san taron da muka yi na rufe ƙwallon a Gaya? Duk guraren nan da muke zagayawa, shine kuɗin ina ya motsa ya je?
A ne ban cewa yana kuɗi ba.
To ai aka ce a aƙida.
A jama'a da suke cewa ku ba ku da kuɗi sai aƙida.
To mu ai aƙida, Alhaji, abin da ake so a cikin sharaɗi na bada mulki, ban taɓa jin inda aka ce kuɗi ba. Babu hauka na ƙarshe. Ka gane ko? Ɗan APC ya ringa kallon ka yana maganar kuɗi.
Garin kaka.
Saboda ina Buhari ya ga kuɗin? A gaya mana kuɗin Buhari. Allah ya yi zai yi, aka zo aka haɗu ga baki ɗaya aka yi masa. Waye a Kano kaf, na cika musu baki, waye zai ce dan kuɗi aka zaɓe shi sanda aka fara zaɓarsa? Ya zo ya faɗa wa mutanen Kano cewa ni wane kuɗi na ne ya sa aka zaɓe ni. Ba mu san sanda suke yaƙin neman zaɓen ba. Wasu ba muna ofis suka zama sanatocin ko suka zama 'yan majalisar tarayya. Ba mu san da yadda suke zuwa wajen mu ba, ba mu san da yadda aka zaɓe su ba. Wannan maganar kuɗi kawai wasu ne wanda cuta ta yi yawa a cikin zuciyarsu, kawai suna dillancin mutane. Mutumin ƙauye da muke zuwa mu gana da shi, shi ba ma maganar kuɗin yake ba, ya zai samu ruwan sha, ya zai samu a ce an gyara musu hanyar garinsu, asibitin garinsu. Wanda suke tutiyar kuɗin nan, ka tambaye su malaman makaranta a firamaren ƙauyensu guda nawa ake biya. Wanda suke tituwar abin nan ɗin nan, asibitin garinsu likita nawa ne? Irin abubuwan da ya kamata a ringa tambaya kenan. Alhaji, maganar kuɗi za ka yi? Su waye suke samun kuɗi ne? Kawai ana dillancin wasu dillalai kawai su ake wa magana. Magana muke yi na meye za a zo a yi wa mutane abin da zai duk indan kuɗi za a zaɓe mu, tun sanda aka zaɓe mu da ba mu kawo ba. Kuma mu duk mutanen da muka yi associating kanmu da su, mutane ne wanda suka san me suke yi. Yanzu ka tafi Rogo da Ƙaraye, kamar yadda na gaya ma na Kabiru, shi ma Jibi Daidai, yawan mutanen da ya ɗauka, Jibi Daidai, yawan abin da in ka je zai iya nuna maka cewa ya yi. Ko kuma Malam Abdullahi Sani Rogo sanda ya yi chairman, ka san yawan masallatai, ka san waɗanda ya yi safansarin zuwa makarantu na addini daban-daban, ka san guri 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 yadda ya taimaka wajen reforming din ita Rogon da bata gudunmawa ta zama abin da ta zama. Ka je ka bincika ka gani. Saboda haka haɗuwar da muka yi karauka ce wacce mu mutunci ya fi kuɗi a cikin wannan tsarin namu. Kamar ni wanda muke ta tallan waraka, kuma mutane suka ta gaya mana duk fa wannan ƙoƙarin nema wa mutanen Kano ta Kudu warakar da za ka yi, da yawa dattawa haka suka yi ta gaya mana da abokanmu matasa cewa waraka ba ta samu ba sai ka nemi yan amana.
Su haɗe wuri guda.
In dai suka haɗe guri guda, waraka ta samu.
Waraka da wala.